Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mijin Buzuwa. Washe gari ban yi wani barcin safe isasshe ba, na shirya muka fita. Mun ɗan taɓa sayayya muka dawo muka ƙara shiri. Kusan Maryam ce ta haɗa min komai da zan buƙata a can idan mun tafi. Duk damuwar rabuwa da yaran da zan yi yana cin raina, su ko ba abin da ya dame su. Sai nan ma murna za su Kaduna da suke yi. Ƙarfe 12:30 muka bar garin Abuja zuwa Kaduna. Bayan ya sa an rufe gidan, ya ba da umarnin kada a buɗe ma kowa gidan idan ba shi ya dawo ba. Ya musu ihsani muka tafi, ba mu fi minti 20 da ɗagawa ba Nafisa da su Madan suka iso gidan. Tare da wasu 'yan yaran su dattijai da wasu da Madan ta yi wa magana su zo a bashi haƙuri. Na sojan da ke gadin ƙofar ya musu nuni da su koma da hannu kada su ƙaraso ƙofar, sai da ƙyar suka samu ya saurare su. Ya ce masu gidan sun yi tafiya. Ta ce ina suka je? Cikin tashin hankali take tambayar shi, gashi ko kayan sakawar yaranta bata ɗauka ba suka tafi. Ya ce shi ma bai sani ba, amma da gani za su daɗe inda suka tafi ɗin. Ya kuma ce su yi maza su bar ƙofar kafin ran shi ya ɓaci, dole suka bar ƙofar gidan. Tunda suka shigo mota madam ke faɗin da sake gaskiya dan sun dame ta da hayaniya a gidan. Ta ce Nafisa, abin da nake faɗa miki kenan kullum ba kya ganewa. Na faɗa miki ki ba al'amarin nan a sannu tunda kika ga yarinyar nan ta shigo gidan nan da ƙarfinta ta shigo. Kika ga kin yi asiri bai yi wani tasiri a kanta ba har wannan lokacin, to ki bi ta a sannu. Yanzu ga shi kin jawo kanki komawa baya a gaban idonta. Ya nuna mata ke ba kowa bace a gurinta. Wannan abin da me yayi kama? Duk rashin haƙurinki ne ya ja mana wannan koma bayan, yanzu ina kike son in kai ku? Ku da yawa haka nan a gidana. Bakin magana Nafisa bata samu ba a lokacin, abin mamaki da al'ajabi yake bata. Wai yau ita ce ake tangaririya da ita ana mata wannan wulaƙancin haka a gidan Samad? Ita ce Samad ya wulaƙanta akan wata? Abin ita har yanzu kamar a mafarki take ganin sa. A idonta ba wai ta yarda Samad ne ya mata hakan ba. Ta tuno ko a Indiya kuɗin da ta kashe zai iya sai mata gida da abin hawa a garin Abuja. Su zauna ita da ‘yan uwa. Ba su sai sun raɓa a gidan wata ba ana musu wulaƙanci akan abin da ta fi ƙarfin shi. A 'yan shekarun da suka shuɗe, kai ba ma shekaru ba, a jiya jiyan nan ma. Dole ta fidda kuɗi da madan ɗin ta buƙata masu yawa wanda za su yi amfani da shi domin sallar da ake sa ran za a tashi da shi gobe. Mun isa Kaduna a wahalce, duk dauriyar da nake yi sai da ya gane ina cikin wani hali. Sai ga amai da ya biyo baya, da ƙyar na ga mun kai garin Kaduna ɗin, yau ma kamar wancan karan a jigace na isa garin. Muna shiga na nufi sama. Amai na yi, ya sa wai dole in karya azumin da ke bakina, na ce na ji. Ya sa Laraba ta haɗo min tea, kafin ya shigo na ɗan kai rabin bayi. Na koma na lafe kamar na sha tea ɗin, sai barcin wahala da ya ɗauke ni. Bayan na yi sallah na daɗe ina bacci, sai da aka kira sallar magariba na tashi na buɗe baki. Wanka na yi na zo na yi sallah, ban daɗe ba kuma na koma na kwanta. Ba ni na samu kaina ba sai washe garin sallar da aka yi sanarwa da an ga wata. Garuruwa daban-daban na ƙasar nan da ma wasu ƙasashen duniya. Ga kayan da muka so da shi ba a buɗe ba don rashin lafiya da na iso garin da shi, dole na fito a cikin ƙarfin hali na buɗe kayan na ba kowa nasa tun da safe. Abin da ke ban mamaki ya ɗaure min kai shine lamarin Anty Fati, ko wancan zuwan da na zo a haka matan nan bata tako ɗaki na duba ni da jiki ba, haka kuma bata yi min sanin kirki ba. Haka ne ma wannan karan tun da na shiga bata leƙo ni ba a ɗakin har zuwa lokacin da na fito. Ina ba kowa abin da muka zo da shi garin. Na gama abin da nake na koma ɗakina na kwanta don har lokacin jikin ba ya gama warware min ba ne. Waya ne gida ina shaida ma dadinmu mun sauka lafiya, jiya mun iso, bana jin daɗin jikina ne ban sami kiransu ba. Daga nan kuma inda nake na kira ya Amina ina shaida mata halin da nake ciki. Muna cikin waya da Amina nake ɗan jin murya alamar faɗa a ƙasa, da sauri na ajiye wayar ina saurare daga ina maganar ke fitowa. Na fahimci a falon ƙasa ne dai a cikin gidan kuma. Jin abin bai ƙare ba ya sa na sauko ƙasa don gane ma idona abin da ke faruwa a gidan kuma da wannan safiyar sallar da kowa ke cikin farin ciki da barka da buɗe baki na wannan shekarar da Allah ya nuna mana lafiya, wanda wasu Allah bai nuna musu ganin shi ba. Wasu sun ga farkon shi amma Allah bai nuna musu ƙarshen shi ba. Ubangiji ya gafarta wa magabatanmu na kusa da na nesa. Idan namu ya zo mu cika da kyau da imani. Kin ban dariya, wai ƙarfin hali ɓarawo da sallama. Shi malamin da ya ce hakan kin masa bayani ga yadda muka yi da ke kafin ki san akwai?
Isowa ta yayi daidai da furucin shi yana faɗin, "Nawa na turo miki akan sallar nan? 500,000 na sa Yusuf ya kawo miki. Dan ban san halin da tafiyar mu zai yi ba a can. Shi ne yanzu za ki tare ni da wannan maganar banzan wai ba a sai komai na aikin abincin sallah ba, dan baki san za mu zo nan sallah ba. Idan ma ban zo ba, ai ina da iyaye da ƴan uwa da za ki ba abincin sallah. Ke kanki ba dan kar ki gani ga wani na tura miki kuɗi haka ba Fati. Ni na rasa gane me kike da kuɗi ne haka wai. Ke ba a gani a jikinki ba, ba a gani a jikin yaranki ba, balle ɗan uwa. Kowa ƙorafi yake yi da rowarki. Ba wanda ke tare da ke yake jin daɗinki saboda baƙin halinki na tsiya." Ta ce, "Idan ka bani ne don ka san abin da nake da shi, ka bar bani mana." Ya ce, "Haka kika ce ko?" Ta ce, "Haka ne mana. Tunda ka bani ka ba kowa na sani, yanzu kam wannan magana da na yi za ka aza min wannan tijarar haka?" Ya ce, "Oh, ba ki yi komai ba kenan ko?" Ta yi shiru. Ya ce, "Yau za ki gane ba ki da wayo, ba ki san kalmar da ya dace ki faɗa wa mutum ba. Komai ya fito bakinki za ki iya faɗa wa mutum shi kai tsaye. Wannan dalilin ya sa ba ki taɓa ganin fuskata, ba kya taɓa ganin fuskata don a gaban kowa ba abin kunya ba ne gare ki. Ki tisga ni, ba ki san komai ba sai baƙin rai da hassada da ke cinki. Dan Allah dai ku bar wannan magana," na faɗa daga inda nake tsaye na ce, "In dai don wannan kuke wannan abun, ku yi haƙuri. Ga komai nan na zo da shi wanda na saya a can. A zatona a can za mu yi sallah, da na ga nan ne na ce mama ta kwaso mu zo da shi nan gabaki ɗaya. Don girman Allah dai ku yi haƙuri, wannan maganar ya wuce." Inda nake ya kalla ya nuna ni da hannu tare da faɗin, "You see, kin ji abin da ta ce? Kin ji ma kunnuwanki, kuɗin da na bata bai ko kai wanda ke na turo miki ku yi hidima da shi bana. Amma ji irin abin da ta saya wa yaranki suka dawo da shi. Ke da kanki kike nuna min yanzu babu ko kunya wanda ke kin kasa yi musu hakan, kuma ke kika haifi abinki fa. Yaya, dan Allah ka yi haƙuri ka bar gurin nan, idan baka kauce ba zancen baya ƙare, idan baka kauce ba zancen ba zai ƙare ba a tsakaninku. Ita kuma faɗi take wannan munafuncin ni ban iya ba. Wani sharri ne na kishiya mutum bai sani ba kuma ya ce idan munafunci ne yin hakan, ke ki yi mana a gani, ai shi ma ribar zama ne. Kin ce Nafisa ba ta da kula, ba ta son ki, ba ta son yaranki. Wannan kuma kin kira ta da munafuka. Ke wace kala ce to a cikin ku yanzu?" Ta ce, "Dama idan baka ci min mutunci ba ai hankalinka baya kwanciya." Ya ce, "Idan magana akan gaskiya ce cin mutunci na ci miki ɗin, sai ki yi abin da za ki yi." Kicin na wuce na ƙyale su. Kayan da muka zo da shi ne nake tambayar Laraba da take tsaye a cikin damuwa wajen kicin ɗin. Ta fito tana faɗin ga su can. Aka shigo da su aka aje su daga can. Na kayan ne don mu fitar a ɗora girki da su, nan dai muka shiga aiki da Laraba. Ban san lokacin da suka gama suka watse ba. Na fito na ga Afan zaune a cikin damuwa, Daddy kuma yana wasa. Na ce, "Afan, ba za ku je ku shirya ku bi Abba masallaci ba ne?" Yaron ya ce, "Mamanmu ba ta yi mana wanka ba." Na ce, "Ku tashi mu je ku yi wanka." Da sauri na wuce suka bi ni a baya zuwa ɗakina na gama musu. Na ce su karɓo kayansu in saka musu, sai gashi ya dawo yana faɗin mamanmu ta koro ni. Miƙewa ne na nufi ɗakin da sallama a bakina, ta ɗago kai ta kalle na ce, "Anti, ki yi haƙuri don Allah. Kada ki sa wannan abin a ranki mana. Ba ni kayan yaran nan in shirya su, kada su rasa falalar wannan ranar ta wuce su, ko kuma a rasa wanda za su bi zuwa sallah idan shi ya wuce." Kayan ta nuna min saman gado na nufa. Farar shadda da Maryam ta kai aka ɗinka musu na ɗauko da hularsu. Na fice daga ɗakin. Bi na ta da kallo mai kama da harara ta ja tsaki, ni kam tsaf na shirya yaran. Suna fitowa daidai shi ma ya gama shiri ya fito da sauri kada ya makara. Na ce, "Ga su za su bi ka." Ɗan kallon mu yayi ba tare da ya yi magana ba. Ba tare da ya yi magana ba suka fice, na ce, "A dawo lafiya." Ban ji ba ko ya amsa. Kicin na koma na samu Laraba. Muka ci gaba da aiki. Kafin wani lokaci mun haɗa tuwon farin shinkafa sai miyar ganye kaɗan, stew ya fi yawa da kaji da aka yi wa yankan ci. Mu ga iyakar ka nan fa ake yin ta don babu kula na ƙwarai da zan kai abinci cikin gidansu. Ba kuma dama in tambayi matar gidan da ta hau ta cika, na san ko na tambaya baƙar magana ce rabona. Sai wannan karan na ji ni ma ya kamata in samu kayan aiki a gidan fa. Dan ni ma ai yanzu matar gida ce dai. Mama ta gane menene me nake tunawa bayan mun gama saka tuwon a leda. Mun cika babbar kula da na zo da shi shaƙe da nama a cikinsa. Waya na ɗauko na wa Amina bayani, ta ce, "Bari in shiga nan maƙwabta na dubo miki. Akwai matar da sana'ar ta kenan, sai in haɗo miki da wanda nake da su a nan." Ba a ɗauki lokaci ba kuwa sai ga shi an yi sallama, wata 'yar matashiyar budurwa ce ta zo da set uku na kula. Duka duka na sai na ce ta ƙaro min biyu idan akwai.
Ta fice tana murna mai girma. Daga ciki guda biyu na cika da abinci na cewa mama ɗaya na Abba ɗaya na cikin gida ne. Ɗayan kular kuma na sa wasu AA a ciki don ya fi kyau da tsada. Kafin ma su shigo gidan don na san sun tsaya cikin gidansu ne su gaisa da mutane ya sa ba su shigo bayan lokacin. Yana zaune a ɗakin Hajiyarsu Laraba ta shigo da kayan abincin tare da Momi, duk 'yan gidan sai magana suke yi a tsakar gida. Suna faɗin ikon Allah, yau abincin sallah gidan baban gida ne a gidan nan. Hajiya Mama daga ɗaki da aka dosa da kayan ta ce kai Momi, kai Momi, yara ku je can ku ji da shi dai, ai ba abincin gidan shi muke ci mu. Ai ba abincin gidan shi muke ci mu san mun yi sallah ba ko? Momi ta ƙaraso ciki tana faɗin ina za ni da shi, ai sai kin gani kin sa albarka wannan sabon sauyi da ya same mu haka. Ko Hajiya Ummu ta sa bakin albarka ga ta can tana addu'a ai. Yana zaune yana murmushi daga inda yake ta ce yanzu kai wannan abin dan Allah bai ma daɗi ba ko kai fa? Yanzu shine muhimmancin auren wacce ta san darajar iyaye. Wacce ta san darajar iyayen da muke nuna maka hakan tun farko. Ya ce yanzu ma ai tun da safe muka kwasa da Fati. Hajiya da Momi na haɗa baki wajen faɗin kai don Allah bar zancen wannan sakarar da bata san inda ke mata ciwo ba. Fati kan ban san halinta ba wallahi. Nan dai ya kora musu ɓacin ran da suka yi da ita ya kuma labarta musu halin da suke ciki da Nafisa kafin ya zo. Hajiya Mama ta ce, dama kai ka barta tana iya shege, ni dai abin da zan faɗa ma shine kada ka kuskura su taɓa lafiyar ɗiyar mutane. Dan amana take gare mu, girma da darajar iyayenka yasa aka bata ita ba tare da wani dogon bincike ba. Shiru yayi yana sauraron bayanin da mahaifiyar shi ke mishi ɗin. Yusuf ne ya ƙarfin halin yin magana ya ce insha Allah Hajiya hakan ba zai ma faru ba. Dan yanzu ai dole ya ɗauki mataki a gidan tunda iyali Khadija ita ma za ta fara ajiyewa, kin ga ko barin sa haka a gidan ai ba zai yiwu ba, don ko yaran nan da suka je mata hutu sai kaffa kaffa take da su a gidan saboda su. Ta ce to don Allah ji yara da gidan ubansu ba su da dama su yi wani dogon motsi. Wallahi ka ji na faɗa ma ya zama dole yanzu ka ɗauki mataki akan al'amarin gidanka. Ita kuma wannan mara wayon ko wannan ƙoƙarin da yarinyar nan ta yi wa yaran nan bai sa ta kawar da duk abin da ke ranta ba. Ta yi ƙoƙarin ita ma gyara aurenta, dan abin ita nata muskilanci ne shi yasa na dawo daga rakiyar ta yanzu. Dan ba 'yar goyo ba ce. Lalaci da son kai ya yi mata yawa a rayuwa har ba ta iya tsinana wa kanta komai na rayuwa na ci gaba. Sun dai daɗe a zaune gurin Hajiya suka miƙe zuwa gidan, ban samu shiga gaida su ba a ranar. Dan muna gama girki ne wanka na kwanta sai barci. Dama na ajiye musu komai da za su buƙata na kuma ajiye na sauran mutane duk na halarta wa Laraba na shige na kwanta. Can cikin barci nake jin yana ja min ƙafata, a hankali na buɗe idanuwa na na sauke a kan shi yana tsaye saman kaina ya ce ki zo za ku gaisa da childship ɗina. Miƙewa ne zaune. Za ki iya tashi ya ce mu na kaɗa mai kai ya fita. Ban fito ba sai da na make up a fuskata na ɗan gyara tare da ɗora gyale a kaina. Tun ina saukowa suka saka min idanuwa na ji suna magana ƙasa-ƙasa har na ƙaraso inda suke, su biyar ne baƙin namu. Ina zuwa na yi salama tare da dafa kujerar da yake zaune a kai na zube ƙasa ina gaida su da zuwa tare da musu barka da sallah. Masha Allah na ji sun faɗa tare da faɗin meye gaskiya. Allah ya kai mu ga danshinka wannan zuƙeƙiya haka ga ladabi da sanin ya kamata, gaskiya kai mana wayo ka kuma farkar da mu ko mu ma can za mu koma ne. Suka sa dariya wanda ke maganar miƙewa ne na shiga kicin na haɗo musu abinci da naman kajin da aka yi farfesun shi sai kek ɗin da Maryam ta yi min. Na fito na gabatar musu da shi, wani daga cikinsu ke faɗin wannan ai ba maraba da buzuwar taka, har ma in ce ta fi buzuwar taka komai, gaskiya ka gode ma Allah. Ban saki fuska ba don maganar su ya nuna 'yan duniya ne ba kunya gare su ba don ba su ki in zauna cikin su mai ta hira ba, idan sun haɗu da 'yan duniya kamar su dai sai in biye. Ai ta faman yi. Kicin na koma bayan na gama gabatar musu da abin sha ɗin as usual. Mama Laraba dama kamar a kicin ɗin ne wurin zamanta. Tambaya ta na yi idan yaran sun ci abinci da suka shigo ta ce ta ba su sun ci. Sai dai uwarsu ce bata fito ba tun ɗazun. Na ce mama ki shiga ki huta daga ciki mana. Ta yi murmushi ta ce ai ban da hutu 'yar nan kamar can. Umarni ne haka daga uwar gidan nan ta ce in dinga zama nan kusa da kicin. Kada in yi nisa da nan irin wannan lokacin. Na jiyo na ce haba mama, mutum ai ana son shi da hutu, wannan aikin da muka sha kuma ba za ki zauna ki huta ba haka nan. Ta ɗan yi murmushi ta ce haka na saba ai, shi yasa da na je gurin ki can Ai na ji daban. Dan kin ɗauke ni kamar ta jikinki. Mama, kada ki ce haka, ke fa uwa ce a gare mu, kuma ko banza ma kin haife ni, don haka ki bar wannan tunanin, ki daina ɗaukar kanki a matsayin 'yar aiki a gidan nan. Ke uwa ce a gare mu. Muryar AA ke kira na daga falo, na amsa da na'am, na nufi falon wurinsu. Tire ɗin da ke gabansa ya ce in shiga da shi ciki na kwashe kayan zuwa kicin. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.